To fa wata sabuwa an yanka ta tashi. Yanzu-yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kano sun kama ɓarayin yara, inda sai da suka sace yara 40 da wani abu a jihar Kano. Idan ba ku manta ba, su dai jihohin arewacin Najeriya lalle suna cikin matsala. Wannan sace-sace ya riga ya yawa. Ɓarayin waya a jihar Kano kullum su kama mutane su kashe. Ɓarayin Keke NAPEP a jihar Kano su kama mutane su kashe. Ɓarayin yara ƙanana su kama mutane su kashe. 'Yan garkuwa da mutane su kama mutane su kashe. Ɓarayi a cikin gidaje su kama mutane su kashe. Ɓarayi a cikin kasuwanni. Kai ga sunan kala-kala wanda lalle baka isa ka ƙirga su ba. Wannan abubuwan yanzu ya riga ya yi rawa a Najeriya. Daidai ita jihar Kano lalle ana ganin ita ce cibiyar kasuwanci na Najeriya gabaki ɗaya. Da kuma irin waɗannan matsaloli ba a cika fuskantar su ba. To amma ita kanta yanzu irin matsalolin da ake samu a jihar Kano gaskiya sun riga sun yawa. Kuma mafi yawanci waɗanda ke satar yaran nan zaka ga ba mutanenmu ba ne na jihar Kano, sai dai akan samu ɗaiɗaiku waɗanda ake haɗa baki da su domin satar waɗannan ƙananan yara. Mafi yawanci masu safarar yaran nan zuwa kudancin Najeriya zaka samu Inyamurai ne, wasu kuma 'yan ƙabilar Ibo ne, wasu kuma Yarbawa ne, inda suke ɗaukar yaran nan sukan tafi da su can, wasu a yanka su domin a yi tsafi da su, wasu kuma a ɗauke su a fitar da su ƙasashen waje domin a siyar, wasu kuma zuwa ma ake a rene su su girma su tashi da wani yare na addinin Kirista ko kuma wani yare can na daban. Abin da ke faruwa kenan a cikin waɗannan ƙananan yara da wannan 'yan sanda suka karɓo, kamar dai yadda kuke gani ga su nan kun gansu an ba su lemu suna sha. Lalle waɗannan suna daga cikin yaran da aka samu aka karɓo a wajen waɗannan ɓarayi. Kuma a cikin waɗannan yaran da dama kamar yadda kuke gani, wannan ta kwancen ita ce wadda Inyamurai suka dinga lalata da ita. Ita wannan na kwancen kenan, kimanin shekarunta 11. Yanzu haka likitoci sun gwada ta sun tabbatar cewar lalle Inyamuran nan sun riga sun lalata rayuwar wannan yarinya, sai dai haƙuri. Kuma da dama a cikin iyayen yaran nan wasu ma sun ce gaskiya su 'ya'yansu ba su ga ko ɗaya ba. Wani ma ya ce lalle 'ya'yan shi da ɓaciya tun suna jarirai ne suka ɓace, kuma yanzu ma idan ya gansu ido da ido ba zai iya ganewa ba. Wannan mutumin da kuga yana ana samun abin magana lalle yana daga cikin wa'innan iyayen yara wanda ake tattaunawa da su, yana kuma bayani filla-filla akan 'ya'yansa. Kuma yanzu haka nan da dama za ku ga inda aka kai wa'innan yaran asibiti domin ana ci gaba da musu gwaje-gwaje, domin kowane uba ana son a tantance 'ya'yansa sannan hukuma ta damƙa mai 'ya'yansa. Wasu kuma da dama tunda an sace su ne suna jarirai, su kansu ba su san daga inda suka fito ba. Kuma daga cikin yaran nan akwai wanda yanzu kwata-kwata ma ba sa jin yaren Hausa. Akwai kuma wani uba wanda ya ce gaskiya shi 'yar shi ma da ya zo lokacin da aka sace ta tana karama ne, kuma shi da ya zo ma bai iya gane ta ba, amma kuma ikon Allah ita yarinya ta iya gane ubanta, tunda ta ga ubanta ya zo ta ce baba, daga nan sai ya ce eh to lalle wannan ƴata ce tunda har ta riga ta gane sunana. Kamar wannan yaron da kuke gani gashi nan an mika mishi abin magana, lalle shi ma sun sace shi ne. To amma kuma shi wannan yaron da kuka ga an mika mishi abin magana kwata-kwata wannan yaron shi baya jin Hausa, yanzu haka an bai da shi Inyamuri, sai dai ana magana da shi ne da yaren Inyamuranci. Sai dai da yake abin da ke burge ni shine su wa'annan 'yan jarida namu na ƙasa, ka san Allah ya musu basira, kuma kowane kalan yare suna ji. Idan baka jin Turanci za ka ga suna jin Yarbanci, in baka jin Yarbanci duk dai wani yare za ka zo kana yi, to insha Allah su 'yan jarida sun san yadda za su nemo dan uwansu wanda yake jin irin wannan yare, domin kowane gari da ko gani su 'yan jarida suna da wakili a wannan gari. To shi yasa kake ganin ko da a ce an tsince ka kana jin wani yare wanda ba gane kowane yare ne ba, to lalle in suka kira wannan ya maka yare ba gane ba, za a nemo wannan ya maka yare har dai a samu ka gane wannan yaren da kai ma ka iya jin shi kamar yadda kowa ke jin shi. Wannan ma da kuka gani an mika mashi abin magana, lalle yana daga cikin iyayen yara wanda aka sace yaran nasu. Shi ma yana ma 'yan jarida bayani ne ta yadda aka yi yaran aka sace su. Abin da zai baka mamaki, wasu yaran nan wani lokaci idan sun fito za su tafi makaranta ne, a nan ne wannan ɓarayin yara suka musu wayo su dan ba su alawa sai su ɗauke su a masun ko kuma sa su a mota su tafi da shi. Wasu kuma a'a za a aike su ne waje, irin je shago ka so min kaza, ko kuma a'a je gidan wancan ka so min kaza. Ana ake ganin irin waɗannan yara ƙanana ana sace su a tafi da ita. Ita ma wannan yare da kuka gani an nuno ta, ga ta nan babanta ya riƙe ta da kayan makaranta a jikinta. To lalle ita ma ta fito za ta tafi makaranta ne lokacin da suka sace ta suka tafi da ita. Shi ma wannan yana daga cikin Iyayen yaran gashi nan shi ma yana bayani, ga ishi nan a hannunsa ya riƙe ta, wanda ya ce lalle shi a lokacin ma da ya ganiyan bai gane ta ba, amma ita wannan yare kun ganta ita ne ta iya gane babanta. Abin lalle ya ba mutane matuƙar mamaki a wannan guri. Kuma wayannan barayi da suke addaban mu da sace-sace da barayin yara da barayin kowa menene, lalle Allah ya ƙara tona musu asiri. Wannan da kuke gani shi kuma shine sarkin Bichi, shi ma inda yake jawabi akan irin wayannan abubuwan da ya faru, inda yake ƙara ma iyayen yara gargaɗi cewar lalle su kula kuma su lura cewar ko duk inda zaka aiki yaranka lalle ka tabbatar akwai ni babba wanda yake da hankali ka haɗa su tare. A daina sakin yara a ce su kai kansu makaranta da kansu, lalle wannan ba ƙaramin ganganci ne ba, domin da kai ka san wahalar da kai ka samu ka same shi. To amma kuma bai kamata a ce ka sakaki na mutan shi ba, domin dai wannan yaya kamar yadda malamai suke faɗa cewar lalle an ba mu kiwo ne, to ya kamata lalle mu kula da su 100% kamar yadda za mu kula da rayuwar mu. Amma abin da zai baka mamaki shine har sai ga wani lokaci ka ga yara an basu suna kwanciya a kwararo kwararo, wani lokaci da sunan wai an kasu makaranta wajen malamai, kuma wani lokaci sai ka samu ba a kula da yaran. To su ma ta wannan hanyar lalle barayin yaran nan sukan yi amfani da wannan dama domin su tabbatar sun sace wa'annan yara. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Idan za mu iya tunawa, sati 2 da suka gabata, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Alhaji Ahmad Iliyasu, ya karɓo yaran da aka sace kuma aka yi garkuwa da su 'yan asalin jihar Kano a jihar Anambra. Kwamishinan 'yan sandan ya gayyaci iyaye da su zo su duba 'ya'yayensu da aka sace domin tabbatar da cewa 'ya'yansu ne kuma su karɓe su.
And with previous report of missing children for 5 years from 5 years ago, then I said the battle is drawn, the line of battle is drawn.
Bayan an tabbatar da iyayen waɗannan yaran, iyayen sun shiga cikin matsanancin hali kamun su gano 'ya'yansu, domin an canja musu kamanni da kuma sunaye na Kiristoci, kuma an canja wa yaran nan addinai sun koma Kiristoci, kuma an canja musu sunaye daga sunayen yaran Hausawa Musulmai sun koma yaran Ibo.
Yanzu kin ga 'yar?
Na gani.
To kun yi magana da ita ko?
Mun yi magana da ita kusan kullum ma sai mun je gurin su.
Wallahi na ji daɗi, na yi godiya, na gode Allah, kuma su ma na gode musu.
Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya fito da 'yan baya lafiya.
Bayan iyayen sun karɓi 'ya'yayensu, sun kai su asibitin Murtala domin a duba a kuma tabbatar da lafiyar wayannan yara. A lokacin da wakilin gidan talabijin na Abubakar Rimi ya samu ziyartar ɓangaren waraka a asibitin Murtala, asibitin ƙwararru na Murtala, ya gamu da likitan da yake duba wayannan yara, wanda ya ce sun tabbatar da akwai yarinya 'yar shekara 11 wanda Inyamurai suka dinga amfani da ita, kuma sun tabbatar da wannan al'amari.
Muhimmin kawo waɗannan yara nan domin a tantance lafiyarsu, saboda kaga kamar an yi kidnapping ɗinsu ne, so ya kamata a bincike lafiyarsu. Kuma yanzu abubuwan da ake musu, za a yi musu gwaje-gwaje a duba kamar akwai cuta ta HIV da ciwon hanta da syphilis, za a duba a gani. So yanzu duk an ɗauki jinin su, ɗaya daga ciki, biyu daga ciki ma mun same su ba su da lafiya. Kamar ita waccan Aisha, an duba ta, kamar yadda ta faɗa akwai wanda yake amfani da ita. Ta faɗa ya yi amfani da ita, ba za ta iya girga ya sau nawa ya amfani da ita ba. Kuma an duba kamar yadda duk wanda aka ɗauke ko aka yi mishi faɗe muke duba domin a tabbatar da lafiyar wajen gabanta. An duba kamar yadda ta faɗa an yi amfani da ita, gurin ya riga ya buɗe.
Likitan ya ƙara da cewa sauran yaran ana ci gaba da musu gwaje-gwaje wanda ya hada da gwajin jini, wanda sakamakon zai fito a nan gaba. Wasu daga cikin yaran da muka gana da su wanda ba sa iya yin magana da yaren Hausa sai dai yaren Inyamuranci.
Umar Ibrahim. Onyedika. Afa m bụ Onyedika. Abụ m onye Enugu Steeti.
Aisha.
Oziọma.
Uzoma. Malam Ismail Ibrahim shine shugaban ƙungiyar Haɗaɗɗiyar ƙungiya na yaran da aka sace guda 47 a cikin jihar nan waɗanda suka yi rijista sun ce guda tara ne kaɗai aka gano daga cikin yaran da aka sata aka fita da su daga cikin jihar nan.
Da malamai na jihar Kano wanda suka ba da gudunmawa, Kamsul Ulama sun taimaka sosai, sun shiga al'amarin nan, da dukkan shauran kungiyoyi da suka ba mu gudunmawa tun daga 2014 da ake ɗaukar mana yara muke ta bibiya. Kuma alhamdulillahi mun gode. Ko ni kaina ba a ga yaro na ba tun 2017 aka ɗauki yaro na ba a gan shi ba.
Ji rashin daɗi sosai kamar yadda baka amma kuma ita Amira da ita da suna yayya ce da kanwa, tunda a lokaci guda ɗaya ka ebe su. Kai kuwa duk lokacin da aka ce ma an yabi 'ya'ya guda biyu lokaci guda akwai tashin hankali. A nan kawo a nan aka yabe su.
Ga aka kira mu a waya mu zo ga yara an kawo, muka shiga wajen yara. Ni dai ina kallon su ɗaya bayan ɗaya ban gane ta ba har ga Allah. Sai ji ne ta ce babba, sai na ce ah nanata, ta ce na ce kin dawo, ta ce na da, na ce sannu da zuwa. Abin da muka yi da ita kenan.
Mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa ƙoƙarin kwamishinan 'yan sandan dangane da ƙoƙarinsa na ceto waɗannan yara 'yan asalin jihar Kano da aka mai da su Kirista kuma aka canja musu suna daga sunayen Hausawa Musulmai zuwa sunayen ƙabilu, wanda ya roƙi al'umman jihar Kano da su ba shi goyon baya domin ci gaba da ayyukansa. Bangare na waraka ɓangare ne da ake kawowa da yaran da aka sace ko kuma aka yi musu fyaɗe. Wayannan yara suna daga cikin yaran da aka kwato su daga ƙasar Inyamurai wanda suka kafirtar da su, wasu kuma suka dinga lalata da su. Aka kawo su a musu gwaji na jini da kuma gwajin ko sun ɗauki cuta na HIV. Daga wannan shashi na waraka daga asibitin Murtala, Rabiu Aboki Anas ɗauke da rahoto, labaran ARTV.